Assalamu alaikum masu sauraron mu. Barkanmu da wannan lokaci a cikin cigaban karatun littafin mai suna Ali Asadullahi na marubuciya Ramla, wacce aka fi sani da Real Mai Dambu, wanda yake zuwar muku a cikin wannan channel tamu mai suna Dausayi TV, wanda ni Maman Hanim nake karanto muku. Da Allah malam, me nai maka? Sake tsala mishi bulala yayi a bayan shi sai da ya dira a saman motar. Dan dukan ya shige shi. Yadda bulala yayi tare da cewa, na san darajar mace, shi yasa na dake ka. Kuma ka sake, wallahi sai na baka mamaki. Sai na baka mamaki dan albarkacin kaza ƙadangare yakan sha ruwan kasko. Shine zaka zane musu yar mutane? To wallahi ka kiyaye ni. Domin bar ganin ka tara dukiya. Ya faɗa mishi haka tare da barin gurin. Kallon bafadan Kamil ya cikin zafin zuciya ya ce, me wancan ya gaya min? Ai yana nufin ko dan albarkacin shigowarta masarautar nan bata cancanci duka ba, amma kada ke ta. Sannan abin da yake nufi, na gama kai ma baka fi ƙarfin Allah ya jarabce ka akan abin da ta zo yi ba. Rantsa idanuwan shi ya tare da cewa, duk inda kuka ga yarinyar nan ku kawo min ita, sai na ƙara mata wata bulalar. Ya faɗa yana huci tare da jin zafin dukan da ya mishi. Kukan da nake tare da shashsheka ya sa ni kasa musu bayanin me ya faru. Shiru suka yi har ya shigo ya wuce abin shi. Zane ki suka yi? To me kika yi musu? Cikin wani sabon kukan da ya zo min na ce, Anti Mufida, ban sani ba, kawai daga shigowa ta sa aka fara duka na. Ƙarya kike munafuka. Ina ce munafunci kika ƙulla Princess Natasha a Shamaki Catering Services har Anti Nafi ta baki sakamako mai kyau. So shine ya Kamil ya punishing ɗinki. Zaki zo kina buɗe mutane baki kina wani acting kamar baki san abin da ya faru ba. Stupid kawai, in ji Sawwama. Sakin baki ne ina kallon ta, hawaye yana ƙara zuban min. Kafin na miƙe a hankali na ɗauki kayana zan fita. Ke zo nan, in ji Madubu. Wani irin tsoron su da tashin hankali ne ya kuma kama raina. Ban san lokacin da na matse ƙafafuwana ba, ji nake kamar fitsari zai sauko min. Na ce, wallahi ba haka ba ne, ni aikin daga yau ma na daina, bana so, zan koma gurin innata. Abin dariya ba mai Kano yanda ta yi maganar kamar wata matsoraciya. Da Allah ki daina irin wannan abin, in ji Sawwama. To ni na ce ba na son aikin. Tafiya ta zan yi, na faɗa ina kuka. Saukowa Asad yana kallon agogon shi. Ki zo ki zauna, yau za mu fara aiki kuma ke ce za ki tafi. Anya kin yi mana adalci? Kallon su nake saboda ban san yadda nake ji ba ne. Mu da yarinyar nan ta da kufa, wallahi ku kai ta ciki ku duba ta. Mafi da wannan aikin ki ne, ki kai ta ki duba ta. To zo mu je. Haka na bi ta a ɗakin ta tare da cewa ni dai dan Allah ku ƙyale ni na tafi. Muna shiga ta ce, zare hijabinki. Na cire shi tare da naɗe shi. Zuge zip ɗin rigar jikina ne tare da barin shi iyakar ƙirjina. Juya, a hankali na juya mata, sai ina tana kallon yanda jikin na yayi ruɗu-ruɗu. Saboda dukan hakkan fata ta sai da ya shafa. Ganin ina nuku-nuku wajen buɗe jikina ta ce, kar ki damu, ni likita ce, ta gaya min a hankali. Zare siket ɗina ne ta miƙo min tawul na cire kayan. Shigowa Sawwama ta yi, na ja hijabi na na rufe jikina. Me kike buƙata, in ji Mufida. Na zo na ga irin ciwon da aka ji mata ne. Amma dai ana mutunta jikin mutum idan zai buɗe ko? Fita ta yi, ni kuma ta ci gaba da shafa min magani. Shekarar ki nawa? 22, zan shiga ta uku nan da wata 3. August kenan. Ke da yayan mu watan ku ɗaya. A wane level kike? NCE ne, jiya na faɗa. Baki ji ba ne? Me yasa baki joining a university ba? Ji ne kamar za ta zage ni, tura mata baki ne nake amsa mata. Shigowar maman su ya sa ni kallon ta. Moda gaskiya sun fasa mata jiki, zan mata allura. Ai da faɗin haka ban san lokacin da na isa bakin ƙofar ba zan fita da gudu kamar zan suma. Dariya abin ya ba su, ai kuwa suka sa ni a gaba sai sun min allura. Sun bani kulawa tare da sa na kwanta saboda zazzaɓin da ya fara kama ni. Sai ƙarfe 2 na tashi ne sallah, sannan suka shiga kicin. Da ke na taɓa aiki da wata balarabiyar Sudan, na koyi dafa shayi a gurinta. Mun yi nisa a aikin da ke Siyama har ta zo ta tafi, ni ce dai zan wuni a gidan. Tunda na fara haɗa kayan shayin nan, na ɗauko brown sugar na haɗa, sannan na saka kayan ƙamshi dangin citta, kanumfari da dai sauransu. Duk na haɗa a cikin shayin har da kofi. Tsabar na iya shi haka ƙamshi ya tashi. Na gama dafa a nitse. Sannan na maida hankali akan soya ƙosai da nake yi. Da ke na taso na ga yanda ake yin ƙosai, wani lokacin ina taya Wata mai yi a unguwarmu. Ina buga mata ƙosai. Ƙamshi ne ya cika kicin ɗin. Kallo na mama ta yi tare da cewa wannan shayin zai yi daɗi daga jin ƙamshin da yake yi. Sun tafi sallar la'asar, ni na riga su tafiya. Ciro kaza ta tare da cewa miyar papa za a yi wa tuwon dawa yake so, idan ruwan ya yi ki min magana, ga kayan miyan nan. Murmushi ne sannan na ce mata to. A rayuwar duniya ina son baza fasahata akan girki. Wanke-wanke na yi sannan na jefa a cikin, sannan na fara aikin da zan yi. A hankali na fara aikin miyar, na haɗa mishi kayan ƙamshi a cikin miyar, na haɗa komai. Na ɗaura tukunyar tuwon dawa. Anti Mufida ta ce, "Allah sarki, yarinyar nan kina da sauri, kuma wallahi shayin nan yayi. Anti, dan Allah ba ni siga a nan gefen ko kuma ki bani zuma." Ɗauko jarkar zuma ta yi tare da miƙa min, na ɗiba tare da zubawa a cikin shayin, sannan na koma kan miyarta. Na ci gaba da aikin girki na. Ina gama duk abincin da zan yi, na shiga jerawa a dining table. Ina gama na nufi inda aka ware min kayan abinci na a basket. Lokacin Siyama ta shigo don an ce tana zuwa amsar abincinta. Tana karɓa ta yi musu sai da safe. Kai Moda, wannan yarinyar ko kwamfuta sai haka. Wallahi ta iya girki ga tsafta. Kafin mu gama ta wanke kayan da muka ɓata, yanzu haka babu wanke-wanke sai wanda za mu ɓata idan an zo buɗe baki. In ji Mufida, wai yaushe kika fara yabo ne haka? Tsaki ta tare da mai da hankalinta kan tafsirin Sheikh Ibrahim Khalil. Shigowar Asad ya kalle su yana cewa, "Ku bani kofi, saura minti 5 a sha ruwa." Sai dai kunun tsamiya, in ji Moda. Okay, ya faɗa tare da haurawa sama yayi wanka, yana fitowa ana kiran sallah. Dama ya yi alwala, don haka gajeren wando ya saka da jallabiya ya sauko. Tea ɗin Buhayya suka fara sha, musamman Mufida, dan tun da ta fara ta ji kwaɗayin shi a ranta. Kai jama'a, amma wannan yarinyar da abun mamaki take. Ƙarshe ce wallahi. Moda, gwada sha dan Allah. Jan kujera ya fara shan kunun tsamiya sannan ya ce, "A bani kofi." Wow, ka sha shayin mana, yayi daɗi. Kowa a gurin idan ya sha shayin sai ya yaba, amma banda Asad, dan dama shi haka yake, bai cika son abin da ake zuzuta shi ba. Sawwama, haɗo min kofi, ya faɗa. Amma ya Asad, shayin ma. Na ce ki kawo min kofi, ya faɗa a cikin faɗa. Miƙewa ta tana tura baki, ta je ta dafa mishi kofi ɗin ta kawo mishi. Karɓa ya tare da kurɓa, tsaki ya tare da miƙewa ya nufi hanyar masallaci. Wallahi na kuma kama ki kina waya da saurayi sai na karya hannunki, mara hankali kawai. Wacce ko kofi ya gagare ta dafa bata iya ba sai shegiyar hira. Haka mazan suka tafi masallaci. Ita kuwa kuka ta saka ta ɗauki kofi ɗin ta sha, ta ji babu laifi. Mabaruka ita ma miƙewa ta yi, duk suka tafi sallah. Basu kuma dawowa ba sai ƙarfe 7, sannan aka sako da abincin ƙasa. Kowa ya ci. Bayan gama suka kwashe kayan abincin. Kafin ya fita ya ce wa matar shi, "Ki dafa min kofi." To, ta ce, a ranta kuwa haushinsa take ji. Ga shayi amma ya ki sha. Haka ta nufi hanyar kicin ta haɗa wuta, amma babu kofi, ya ƙare. Kamar za ta yi kuka haka ta kashe gas ɗin ta fito. Tunda ta yi sallah ta manta da batun kofi. Shi kuma yana can ya samu Bashir suna hira har zuwa ƙarfe 10 sannan ya shigo gidan. Yana shiga ya wanka tare da saka kayan baccin shi fari ƙal mai laushi. Yana gama ya fara aikin shi, can ya fara jin ƙishirwa. Kiran Mabaruka ya tare da cewa ta kawo mishi kofi. Bai tsaya ya ji me za ta ce ba ya kashe wayar. Shigowa ta yi sanye da wata rigar bacci. Ta yi kyau sosai cikin rigar. Ta ce mishi, "Daddy, babu kofi fa, ya ƙare," ta faɗa a tsorace. Aho, wato ga ɗan iska ko? Shine kika ajiye ni ba za ki gaya min ya ƙare ba. To wallahi je ki nema min abin da zan sha. Ya faɗa cike da masifa saboda gani yake kamar raina shi tai. Shigowa ta da flask ɗin shayi ta ajiye mishi da kofi, za ta fita ya ce mata, "Ni zan zuba? Ki kuma tafi da flask ɗin," ya faɗa. Ki kuma tafi da flask ɗin, ya faɗa bayan ta zuba mishi a kofi ɗin. Ai kuwa ta ɗauka ta fitar ta. Ya kalli shayin ya kau da kai. A ran shi kuwa masifa yake yi, waye ya mutu waye ya dawo, dole ya sayo mashin ɗin kofi. Yana yi yana masifa. Can yayi nisa da aiki, kamshin shayin ya daki hancin shi, ya haɗiye yawu ya tare da kallon kofin. Kasarar ɗauka yayi sai da tsigar jikin shi ta tashi, ya haƙura jin an ce yar aiki ce ta haɗa, ya sa shi jin ƙyamar shayin. In dai waccan yarinyar da ya ga fuskar ta kamar akuya, to shi gaskiya ba zai iya shan shayin nan ba. Can dai ya kasarar ɗaukar kofi ɗin ya saka a bakin shi, ya zuƙa.
Limshe idon shi ya tare da cewa a ran shi tsarki ya tabbata ga Ubangijin talikai. Saboda yanda ya ji shayin daɗin shi a bakin shi ba zai iya misaltawa ba. Tunda ya kafa kan shi a kofin bai ajiye ba sai da ya shanye. A hankali ya miƙe tare da nufar hanyar ƙasa. Yana sauka ya nufi kicin ya kuma cika kofin ya haura sama. Yana aiki yana sha, yana aiki yana sha har ya shanye. Tare da sake sauka ya je ya ɗiba. A wajen ɗiba ne suka haɗu da Mufida. Dan shi flask ɗin ya ɗauka zai wuce ta ce mishi, ya haka ya Asad? Kawai ka ajiye mana so mu muna so. Ajiyewa ya tare da zuciyar shi saboda ya ji haushi ya bar gurin. Ta ta dan Allah ban san za ka yi fushi ba, ka ɗauka ka tafi da shi. Ɓata rai ya tare da cewa ki zuba min ina sauri ne, dan kar ta kawo mishi raini. Da sauri ta zuba mishi tare da saka mishi ya juya tare da barin gurin. Dariya ya bata tana cewa a ranta za ka ji da gulmarka. Yana so yana wani kaiwa kasuwa kamar baya so. Haka ta zuba nata ta bar kicin ɗin. Shi kanshi dariya ya ba kanshi yanda ya ɓata rai kamar zai yi wani abu. Haka ya sha shayin kafin ya kwanta bacci. Lokacin da muka isa gida, na zuba wa inna kunun tsamiya ta sha, sannan na shiga banɗaki na alwala da wanka. Na zo na gabatar da sallah domin muna hanya aka sha ruwa. Ina idarwa na shiga ƙoƙarin cin abinci na muna hira. A hankali nake bata labarin abin da ya faru, amma ban gaya mata an dake ni ba saboda kar ranta ya ɓaci. Bayan na gama na zauna a ɗauko Alƙur'ani ina karantawa. A haka dai da asuba muka yi sahur. Bayan mun yi sahur kuma na koma na kwanta. A wajen sahur raba ido yake yi ya ga an fara zuba shayin nan. Haka aka zuba mishi, aka juye wa Papa tuwo da tuwon dawar shi da miyar kuka sai kamshi yake. Papa zan ci tuwon dawan nan, amma dai yau zaka ci tuwon dawa? Ko dai iya yi ne, da gaske nake. Tura mishi kula abincin ya ce to bismillah, a'a mu ci tare. Ɗaukar sufun ya tare da gutsurar tuwon ya saka a bakin shi. Wani irin daɗi ya ji. Duk da sun san shi mutum ne da baya ɓoye-ɓoyen abu idan ya yi mishi, amma yaba girki ba nashi ba ne. Ko sau nawa Moda za ta yi baya taɓa yaba mata balle kuma ya nuna jin daɗin shi. Sai gashi wannan lokacin yana yaba abincin 'yar aiki. Mutumin da duk inda ya shiga yana da ƙwararrun masu yi mishi girki na musamman sabida raina mata da yayi. Yana ci yana gyaɗa kai sai da ya cinye tsaf. Ya ce rabona da cin abinci irin haka tun Hajiya Falmata tana raye. Gashi yau na ci. Kallon Moda ya sannan ya ce mata Umma dan Allah wannan ya zama abincin sahur ɗinmu. Ya faɗa tare da nufar sama tare da ɗaukan ƙaton jug ɗin shi na tea. Ya haura. Prince Aliyu ne yau da kanshi kuma da ɗaukan kaya ba tare da an ɗaukar mishi ba. Banza ya musu don baya son magana da ke akwai sauran lokaci na sahur. Ya ɗauki project ɗin shi ya shiga. Yana aikin shi yana shan shayinsa har lokaci ya ƙare. Washe gari dankalin Turawa aka kawo zan gyara. Na fara taya Siyama wanke-wanke saboda ya yi mata yawa kuma gashi bata saba ba. Muna gamawa na kama aikin gyara dankalin. Ta yi min sallama ta tafi. Tana tafiya aka kawo kayan cikin saniya, na zauna na gyara shi tsaf. Na zuba sauran a deep freezer, sauran kuma na ɗaura farfesu. Ina cikin tafasa naman ne ta shigo. Kallo na je tare da kama aikinta, ni ma kuma tunda na ɗago kai na ga fuskarta, tsoronta ya kama ni. Ina ɗauke farfesun na kashe gas ɗin sannan na nufi waje saboda na takura. Yauwa Bayiya, yanzu Modibo zai kawo fruit. Baban Arish ya aiko da shi. Ina ga ki raba biyu ki mana fruit salad irin na jiya. Dan ma dai bai sha ba amma yana so sosai. To mama, waye dan Allah idan akwai berries to dan Allah ki sarrafa mana shi. To anti, na ce mata. Ina zaune aka kawo kayan na fara a hankali ina aiki na ina bin karatun da aka saka a gidan. Tana aikinta ina nawa, tana kallon lokacin da na zuba zuma da madara a fruit salad ɗin. Waye gaya miki kowa ne yake shan irin wannan haɗin? Ki yi haƙuri wallahi ban sani ba. Da ke na yi aiki da Laraba sai nake ganin kamar normal ne. Tsaki ta tare da ci gaba da aikinta. Shigowar Anti Mufida ta ga na haɗa shi ya yi kyau sosai. Saboda yanda ya yi kalolin sai abin ya burge. Abun ba ƙaramin burge ta yi ba, don haka ta shirya sa freezer. Sannan na ce mata ku yi haƙuri yanzu ban san yadda zan yi da wannan fruit ɗin ba. Na saka mishi madara da zuma sai dai ko in markaɗa shi. Duk yanda kika yi za a ci. Ai baki ga yanda ake santin shayin ki na jiya ba. Kallonta ne sannan na ce mata shayin 'yan Sudan ne, maybe da zaki ji yanda wasu 'yan Sudan suke haɗa shi, da kin ji ma nawa kamar na banza ne.
Murmushi kawai ta min, ni ma ne murmushi na ci gaba da aiki na. To masu sauraro, a nan zan dakata, sai ku biyo mu a lokaci na gaba insha Allah. Ni ce taku kamar kullum Mama Halim nake cewa a yi saurare lafiya.